يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa, barkanmu da sake dawowa da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani. A cikin shirin namu na yau muna tare ne da Sheikh Alhassan Sa'id Jos, wanda a cikin shirinmu malam yana mana bayani ne akan tafsirin Alkur'ani a watan azumi da kuma tarihin wannan al'ada ta yin tafsirin Alkur'ani mai girma a watan azumi. A karamakallahu, so da yawa nakan ji wasu daga cikin mutane ko kuma wasu ma daga cikin ɗaliban ilimi sukan taso da wata matsala akan tafsirin Alkur'ani a watan azumi, cewa kaman abu ne da ba shi ma da asali a addini. To wani irin bayani malam zai ma masu irin wannan fahimtar dangane da tafsirin Alkur'ani mai girma a watan azumi?
Ni shawara nake baiwa ɗaliban ilimi a nan. Wato ɗaliban ilimi kullum suna so su kawo sabon abu.
Na'am.
Wani yana so ya bi wannan ka'idar da Laraba suke faɗa, khalif tu'raf, wato ka saba mutane don a san ka.
Tu'raf.
Wannan ka'idar ba ta da kyau idan ba Allah ne ya sa aka san ka da hikimarsa ba, kai ne ka jawo abin da zai sa a san ka, kayi kuskure. Nakan ba da wata kissa. Mutane ne suka taru gabaki ɗaya suna yin yamma. Wani ɗan gajere ne a ciki ya ɓace. Shi ɗan ƙilƙili ne, ba shi da tsawo, ba shi da kauri, ya ɓace a cikin mutane, ba a san shi ba. Sai ya koma daga can gaban mutanen, sai ya shigo a guje, shi kuma ya gabas.
Na'am.
Can ga wani ɗan ƙanƙani can, ga wani ɗan ƙanƙani can. Wannan zai sa ya tsawo? Ba zai sa ya tsawo ba. Saboda haka nake jan hankalin ɗalibai masu irin waɗannan abu, masu ƙoƙarin kullum su kawo jadid, sabo a cikin tafiyar mutane, su janye.
Gaskiya ne, ba zai sa Na'am.
Kuskure ne. Su yadda da ƙaddara. Yadda da ƙaddara abu ne mai wahala a cikin rukunan imani. Shi yasa a kashi ƙarshe Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, mun halicci komai da ƙaddararsa. Idan suka daure suka bi yadda Allah ya ce a bi, duk yadda Allah ya hukunta hakan nan abun zai kasance. Kamar yadda hadisin Annabi ya ce inna ruhal qudsi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Wato mala'ika Jibril, in ji Annabi, ya mun raɗa a kunne na, ya ce rai ba za ta mutu ba sai ajalinta ya yi, kuma arzikin da Allah ya bata sai ta samu.
Na'am.
Saboda kada ka kawo wani abu daban dan ya zama wai kai ma sai ka fito an san ka, ko sai ka shahara, ko sai ka yi suna. Duk wannan kuskure ne. Amma yanzu wane ne bai fahimci Allah yana gaya wa Annabi cewa inna ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin? Wane ne bai fahimci da Allah ke shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum? Wane ne bai fahimci inda Allah ke cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr? Wai a ƙarshe kenan a taƙaice, wane ne bai fahimci waɗannan ayoyi ba inda Allah ke faɗa su? Allah ce mun saukar da wannan Alƙur'ani a cikin wani dare mai albarka. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Mu ne masu aiki. Allah ce inna anzalna fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu bi idni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dai kowa san a cikin azumi ne.
Na'am.
Hadisin Annabi ya tabbata inda Annabi ya ce kowane watan azumi mala'ika Jibril yakan zo ya yi mun mu'aradar Alƙur'ani sau biyu.
Na'am.
Su kama daga farko sai sun kai har ƙarshen nasi.
Daga Fatiha zuwa Nasi.
Daga Fatiha zuwa Nasi.
Na'am.
Ashe kenan wannan kawai ya ishe mu ya zamo dalili ko kiyasi muka yi da waɗannan ayoyin cewar a cikin watan Alƙur'ani, a cikin watan Ramadan aka saukar da Alƙur'ani, a cikin watan Ramadan ma a cikin daren Lailatul Qadri, kuma manzon Allah yana mudarasa, yana karanta Alƙur'ani shi da mala'ika Jibril sau biyu a cikin watan Ramadana.
Na'am.
Mun samu Annabi yana yin sallolin tahajjud a kowace rana, amma a watan Ramadana manzon Allah ya zo yayi Tahajjud sau uku, wanda na huɗu ya ƙi fitowa. Wato wannan ya nuna mana kenan watan Alƙur'ani, watan Ramadana wata ne na karatun Alƙur'ani, wanda mu kila ba mu san fassararsa ba, wani ma kila karatun ma bai iya ba. A ina yaushe ne muka shirya za mu yi karatun Alƙur'anin da Annabi ya ce idan mutum ya yi kwana 40 bai sauke Alƙur'ani ba, ya zama gafalalle ko ya rafkana ko ya yi sakaci? Ina mu za mu yi irin wannan? Wani fa a shekarar guda bai jin karatun Alƙur'ani sai a watan Ramadana.
Sai a watan Ramadana.
Lokacin da zukata suka yi laushi, gabbai suka sake, imani ya dawo, a kulla shaidanin mutane suna sauraron Alkur'ani. Wani in ya ji karatun Alkur'anin daga nan zai shiryu, zai bar miyagun ayyukan kuma ya ɗore akan shirya ɗin.
Ya ɗore a haka. Na'am.
Saboda haka a gani na, wato karatun Alkur'ani in ma bid'a ce, sai dai ya zama bid'ar irin yadda Umar bin Al-Khattab ya faɗa da ya fito ya ga ana yin tahajjud, ya ce: "Ni'matul bid'atu hadhihi. Fa in kana tafsir al-Qur'ani bid'atan kama yaz'umun, fa innaha ni'matul bid'atu hadhihi." Ma dalla da irin wannan bid'ar kuwa. Saboda haka ina jan hankalin ɗalibai akan irin wannan maganganun, su daina. Komai yadda Allah ya hukunta haka zai kasance.
Na'am.
Zafin nema, in ji Bahaushe, bai kawo samu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ina jan hankali akan nan.
Na'am.
Ina.
Na'am, to alhamdulillah. Abu na gaba da za mu shiga a cikin shirin namu shine, malam, za mu so mu ji irin gudunmawa da malamanmu suka bayar wurin haɓaka ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, malamanmu na gida su ma ba a ba su a baya ba, kamar sauran takwarorinsu na sauran sassan duniya da suka yi wallafe-wallafe a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani mai girma, su ma malamanmu na gida sun ba da tasu irin gudunmawar wurin haɓaka ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin misalai na irin wannan gudunmawa da malamanmu suka bayar wurin haɓaka ilimin tafsirin Alƙur'ani.
Malam Ahmad, a wannan janibin in dai an zo kuma gaskiya za a faɗa, ba hasada, ba ɓoyo, ba ƙoƙarin nuna wani bai iya ba.
Na'am.
To babban wanda za mu ɗauka wanda ya yi fice a wannan lokacin shine Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Wanda Abdullahi Gwandu babban malami ne, sanannen malami ne.
Na'am.
Wallafe-wallafensa suna nan a cikin university duniya gabaki ɗaya, ko ina.
Ɓangarori na ilimi daban-daban.
Ɓangarorin ilimi daban-daban.
Ƙwarai.
Yana da rubutu akan fiƙihu, yana da rubutu akan mu'amala, yana da rubutu akan lugha, yana da rubutu akan nahau, yana da rubutu akan sarfu, yana da rubutu akan ilimin hadisi, wanda har kwanan nan dan uwa Malam Mansur, Dr.
Ƙwarai, ga ilimin hadisi ma. Ƙwarai da gaske.
Mansur Ibrahim, ya yi yawa Misbahur Rawi ya yi tahqiqin wannan littafi, ya fitar da shi da sura tayyiba, wanda duk ɗalibin ilimi wanda yake karatun hadisi ya kamata ya samu wannan hadisi.
Misbahur Rawi. Ƙwarai. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Zai taimaka ƙwarai da gaske. Saboda haka a nan Abdullahi Gwandu, yadda tarihi ya nuna, ya zo zai wuce Kano, wato ya samu mutanen Kano suna zaune saboda ƙishirwa da yunwa ta san karatun Alkur'ani da fassara shi, suka ce ya fassara musu Alkur'ani.
Na'am.
A ɗan zaman da zai wuce aikin haji dan ne kenan, tafiya hajin da bata yi ba kenan, ya zauna ya wallafa musu littafin Alkur'ani wanda ake kiransa Ziya'ut Tawil.
Na'am. Diya'ut Ta'wil.
Wannan littafi babban littafi ne wanda ya dube shi da kyau zai gane malaman Najeriya suna da zurfin ilimi na tafsirin Alkur'ani.
Na'am.
Dan an ka duba za ga guraren da yake istishhadi da shi, wato abubuwan da yake ɗauko dalilansa yana kafa hujja da su, wato Ibn Jarir Tabari, Aljami li Hakamil Qur'an, da su tafsirin Ibn Kasir, da su tafsirin Maraghi, da su Madakhal Ibn Hajj, da su duk ya hada ya fitar da wannan littafi manya-manyan maraji yawa wanda ya amfani da su wato a wajen wannan tafsiri na Alkur'ani.
Na'am. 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 Ma'ana waɗannan su ne manya-manyan maraje ɗin shi ko kuma reference da ya amfani da su wurin. Na'am.
Saboda haka mu ma 'yan Najeriya, yadda kowa zai fito ya bugi ƙirji a faɗin duniya cewa malamansu sun yi wani abin da ya shafi gudunmuwa ta wajen tafsirin Alkur'ani, to kuma muna da Abdullahi Gwandu, wanda kafin shi ban ga wanda yi ba, sai dai daga baya-baya, kamar yadda nake faɗa, daga baya-bayan nan to an samu ci gaba, wanda shi babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yadda ya zo yana baje, wato Allah ya hore masa, yana daga cikin al'udu ta'asisi li Rabitatul Alam Islami, wato yana suka kafa ta ita haɗa kan musulman duniya baki ɗaya, tare da gudunmuwar Ahmadu Bello Sardauna Sokoto.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Ma'ana yana cikin wanda suka assasa ƙungiyar musulmai ta duniya. Na'am.
To wannan dalilin ya ba shi damar haɗuwa da manyan malaman duniya, ya ba shi damar samun ilimin da da ba shi da shi, sannan ya ba shi ikon samun littattafan da wasu malaman da ke Najeriya ba su da su.
Na'am. Ƙwarai.
Ya wallafa littafi na tafsiri, wanda wannan littafin ya ishi abin alfahari a gurinmu mu 'yan Afirka yanzu.
Wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wato ya haɗa shi da abubuwa na zamani da abubuwa, ya bi abin nan tafsirin Malam Alusi wajen abin da babbar maudu'in da sura take karantarwa ya ɗebo da sauransu, amma wajen kawo hujjoji da hukunce-hukunce Aljami li Ahkamil Qur'an, wajen fassara kalmomi kuma Jalaluddin Suyuti yake kwaikwaya a wannan gefen. Wato abubuwa dai a nan ɓangaren abubuwa ne da za mu ƙara gode wa Allah mu 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya, irin baiwar da Allah ya mana ta malamai da suka ba da gudunmuwoyi, ba ma gudunmuwa guda ɗaya ba, wajen ci gaban karatun Alkur'ani da fassara shi, wanda in mun ƙara zango gaba za mu iya ganin yadda abin wato yake da salsala, saɓanin yadda na faɗa na baya. Ƙarin bayani akan na bayan da na faɗa, akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Ban san wato ko lokacin zai ba mu dama.
Insha Allah dai a gurguje za mu ɗan taɓa wani ɓangare daga cikin wannan bayanin da kake so ka isa zuwa gare shi.
Na.
To alhamdulillah, wannan ɗan takaitaccen misalin da ka bamu na tafsirin Abdullahi Gwandu, Diya'ut Ta'awil, da kuma Raddul Azhan na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko a iya nan aka tsaya a karmakallahu, ina ga wannan kaɗai ya ishi duk wani musulmi ɗan Najeriya alfahari cewa shi ma yana da magabata da suka ba da wata gudunmawa ta a zo a gani akan wannan ilimi mai matuƙar muhimmanci, ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Ƙwarai da gaske.
Abu na gaba da za mu shiga a cikin shirin namu, malam, shine a bayani akan makarantu ko kuma cibiyoyin ilimi da suka wato gabata, waɗanda kusan sanadiyarsu ne aka samu duk wani ci gaba na ilimi, musamman ɓangaren Alƙur'ani mai girma a ɓangarenmu na arewacin Najeriya.
To zan roƙi masu kallon mu a ko'ina suke su yi mana afuwa nan gurin. Sai mun sa hankalinmu don mu fahimci abin da zan yi bayani. Wato ilimin karatun Alƙur'ani zalla da iya shi da gwanancewa a kansa ya fito mana ta gabacin Najeriya, ɓangaren Borno. Ilimi kuma na sanin hukunce-hukuncensa akwai, amma kaɗan. Ilimi kuma na addinin Musulunci mai zurfi, a karanta shi a san shi, shi kuma ya fito mana daga yammacin Najeriya. Ilimin Alƙur'ani kuma kaɗan. Kaga can ilimin ƙur'anin da yawa, sanin ma'anoni da hukunce-hukunce kuma kaɗan. Nan kuma sanin hukunce-hukunce da yawa, amma karatun Alƙur'ani kaɗan.
Ma'ana can sun fi ba da muhimmanci ɓangaren haddar Alƙur'ani.
Alƙur'ani.
Su kuma nan ɓangaren sanin ma'anar shi.
Yawwa. To daga cikin cibiyoyi manya wanda marubuta har da Turawa na gani suna faɗa a arewa, wanda ake ɗaukan su jami'a kamar Jami'ar Kairawan a cikin Tunisia. Akwai wani gari ana kiransa Yandoto, yanzu sunan garin Tsafe. Wannan gurin wata babbar makaranta ce tun kafin zuwan Shehu Usman.
A wace jiha yake a halin yanzu?
A yanzu yana jihar Zamfara ne. Wannan gurin cibiya ce, tushe ne wato na manya-manyan malamai na Afirka a wannan lokacin. Manya-manyan malamai, za ka ji gaggan malaman da suka wato abin nan suka yi karatu a gurin. Akwai wani littafi, Islamic abin nan Learning and History of Islam in Katsina State, wani malami Dr. Tsiga ya yi shi. Wato in ka samu littafin za ka ga sha'awa. Bayan shi akwai Gobarau, wannan ma tushe ne, cibiya ce a jihar Katsina. Wato da nan gefen Katsina ne. Sannan kuma akwai Tudun Iya, akwai sauran manya-manyan gurare a cikin Zaria, wato tushe ne na ilimin Ƙur'ani, kamar Dala ko Madabo a cikin birnin Kano. Waɗannan cibiyoyi ne, tushe ne na karatun Alƙur'ani. Wannan iya waɗanda nake iya tuna. Kuma ko daga malaman Shehu Usmanu da malaman Shehu Abdullahi Gwandu, za a gane manya-manyan malaman da suka rayu a wannan gefen area cikin Hausawa da Fulani. Saboda haka akwai cibiyoyi manya-manya waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen ci gaban wato addinin Musulunci a wannan nahiya ta ta arewacin Najeriya. Ai ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Lallai duk wani ɗa da zai taso a wannan yanki na arewacin Najeriya, lallai ba za a ce ya rasa gata ba, domin lallai yana da magabata waɗanda suka bar mishi abun koyi mai kyau, kuma suka bar mishi wani tarihi da duk sanda ya tuna shi zai yi farin ciki da shi. Domin waɗannan makarantu da malam ya karanto mana su ko ya lissafo mana su, yana nuna mana irin wato daɗewa da al'ummar mu ta arewacin Najeriya suka yi wurin bawa ilimin addini muhimmanci, kuma musamman ma ilimin Alkur'ani mai girma da tafsirin shi. To akan makallahu, gaba ta gaba da zamu shiga a cikin shirinmu ita ce Wato tsari da kuma ko kuma usulubi ko wani manhaji da malamai na tafsirin Alkur'ani suke bi wurin tafsirin Alkur'ani a watan azumi. Kamar yadda muka sani yanzu, kusan abin takaici a karamar kallawa, tafsirin Alkur'ani kusan ya zama kamar wani fage na baje koli, kowa da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, sai ka ga a watan azumi ya ɗauko tafsiri ko ya kama masallaci ya fara ya tara jama'a yana musu tafsirin Alkur'ani mai girma. To za mu so mu ji irin wato salo da kuma irin manhaji mabambanci da aka samu wurin tafsirin Alkur'ani mai girma a yankin arewacin Najeriya.
To da farko, kafin yi magana akan wani abu anan, Malam Ahmad, ya kamata in yi bayani akan gudunmuwa da nasarori da aka samu na tafsirin Alkur'ani. Wato nasarori da aka samu, kafin mu je salbiyat ko kuma abubuwan da suke marasa daɗi a ciki. Wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wannan makaranta tasa ta tafsiri da kuma sauran ɗaliban da suke da sauran malamai da suke karantarwa irin tasa, wannan karantarwar ta samu gudunmuwa da Sheikh Ismail Idris suka zo suka reni ɗalibai a zo a yi tafsirin Alkur'ani. Ya zamo an kafa guraren tafsiri da yawan gaske. Duk inda al'umma suke tare, babban birni ne ko ƙauye, inda akwai mai ƙoƙari, za a ce ya zo wa mutane tafsiri a gurin, musamman da azumin wata Ramadan. Wanda ta wannan dalilin 'yan uwanmu na kudanci masu amfani da harshen Hausa suka dinga neman a dinga tura musu malamai. Ana tura musu malamai su ne musu tafsiri, wanda a ƙarshe in malaman sun je ana kiran waɗanda ba musulmi ba su shiga musulunci. Wato abin ya ba da sha'awa ba ta wasa ba.
Ma'ana alherin wannan tafsirin na Ramadana bai taƙaita kawai a iya arewaci ba, har ɓangaren kudancin Najeriya ma abin ya shafe su.
Bai taƙaita har ɓangaren kudancin Eh, ƙwarai da gaske. Ana tura musu mahaddata Alƙur'ani da masu fassara Alƙur'ani, hatta kai ga yanzu kuma wasu malaman an aje su a gurin dindindin. Nan suke karantarwa, suna yawo ƙauye ƙauye, kuma musulunta ake. Domin akwai sarkin da ya ce shi abokin wani sarki ne arewa, da ya ja shiga musulunci zai musulunta, amma a zo duk abin da ya kamata na musulunci a zo a yi a jiharsa Bayelsa. Kuma yanzu akwai sarki daga Delta, babban sarki mai wuƙa, wato wanda arewa muke kiransa sarkin yanka, ya musulunta. Akwai sarakuna daga Delta zuwa nan abin nan zuwa abin nan zuwa Edo, wato sarakuna manya-manya da suka musulunta.
Lallai wannan ba ƙaramar cin nasara ba ce.
Cin nasara ce. To wannan shi yasa na ce ya kamata in faɗi alherin da aka samu na tafsiri kafin wato mu ci gaba. Wato waɗannan makarantu na tafsiri da aka buɗe su, kasan an ci in gishiri ya yawa ko in miya ta yawa ba ta jin gishiri. Saɓani kenan ko? Idan miya ta yawa ba ta Yawa, in dambu ya yawa bai jin mai.
Ko kuma in dambu yayi yawa baya jin mai.
To wannan yawan da aka samu makarantun tafsiri sun yi, guri kaza a buɗe makarantar tafsiri, guri kaza ma, sai ya zama har da waɗanda suka iya da waɗanda ba su iya ba, sai ya zama kamar fili ne na tamore. Menene tamore? Kowa yana son a ce shi ma mai tafsiri ne ko da bai iya ba. Menene tamore? Kowa yana son a ce yar sadakar da ake bayarwa ta watan azumin Ramadana shi ma a bashi. Menene tamore? Kowa yana son ana nuna malam wane a gidan TV yana tafsiri, shi ma a nuna shi. Menene tamore? Ana sa karatun malam wane a gidan rediyo, to shi ma bari ya shi ma dan a sa nasa. Kada ka ƙara, kada ka daɗa. Wannan dalilin ya sa aka samu waɗanda suka iya tafsirin da waɗanda ba su iya ba suna yi. To lura da hadisin Annabi da ya ce balle wa anni walau aya, ku isar da saƙona ga wanda saƙon bai ishe shi ba ko da aya ce. To ba za mu yi inkari cewa ba, amma dai da zai yiwu a yi gyara, to za mu so a gyara, a zo a yi wa malaman jarrabawa. Sannan waɗanda ba su cancanta ba, in akwai ƙabiliya, akwai yiwuwar su karɓi karantarwar, a karantar da su yadda ake tafsirin kafin su koyi tafsiri. Domin tafsirin Alƙur'ani ba shaci faɗi ba ne.
Gaskiya ne, musamman in muka karanta tarihin magabata za mu je yadda suke tsoratarwa akan fassara Alkur'ani da ra'ayi ko kuma da san rai.
Wato Kamar yadda Abubakar Siddiq yana cewa ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tudhilluni idza qultu fil qur'ani ma lam a'lam. Wace saman ce za ta inuwantar da ni, wace ƙasar za ta ɗauki nauyina, mutukan na faɗi abin da Allah bai faɗa ba cikin Alƙur'ani. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wato da ya zo tafsirin wannan ayar.
Wato abin nan, qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghy bi ghayri haqqi an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ko an taqulu ala allahi ma la ta'lamun.
Ma la ta'lamu. Na'am.
Wannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yayi maganganu masu zafi a ƙarƙashin wannan ayar akan fassara alqur'ani da san zuciya ko da san rai, ko mutum bai iya bai zo faɗa, ko mutum ya shaci faɗi.
Na'am.
Saboda haka wato nake kiran wato duk jiha ma'aniyya, wato kowane sashi da zai iya ɗaukan mataki, kowace ƙungiya ce ta sa ido ta ɗauki mataki ta ga ta maganta waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Na'am.
Alhamdulillah, ba za mu tsarkake kawunan mu, muna iya ƙoƙari muna tura masu tafsiri, amma muna yi wato da ƙoƙarin kirdado mai girman gaske mu ga malamin da ya dace mu tura a gurin da ya dace.
Mm. Na'am.
Akwai waɗanda mun tura su da zummar sun iya ɗin dan mun ga shaidunsu na takarda da sauransu, amma sun je hatta jahilan masu sauraro abin ya gaza yi musu daɗi, sun haƙura, an dawo mana da su.
Mm. Mm. Na'am. To akramakallah, wane mataki aka ɗauka akan irin waɗannan?
Ta aje su muke ba ma tura, duk da fushi suke yi.
Na'am, sai a daina tura su. Mm.
In mutum ya zo muka aje shi ba mu tura shi ba, sai ya je gurin wata ƙungiyar kuma ce ta tura shi.
Ikon Allah.
Yana ganin kamar ba mu kyauta masa.
Mm.
Maimakon ya ce to bari in je in koyi karatun ko in saurari su malam wane ko in je gurin malam wane, wato ba sa yi.
Ya koma makaranta. Mm. Na'am. Na'am.
Ina jan hankalin malaman Najeriya nan, kaga malamanmu ga sunan doktoci ne, professors ne, amma in malamansu suna karatu zuwa suke su zauna suna ji su saurara abin da ake fassara, sun sani yaran su ne, sun iya, amma kuma suna son su ji ƙarin bayani daga bakin malamansu don nasu karatun ya albarka.
Mm. Ƙwarai. Za su zo su tsuguna su ma su saurara. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ina jan hankalin malamanmu su ma mu daure mu dinga yin haka nan.
Na'am.
Idan babu wasu manya a tsakaninmu, mu haɗu mu yi kaman group discussion mana, kowa dinga ba da tasa, ana tattaunawa ta gaba ɗaya.
Na'am. Mm. Ma'ana tattaunawa ta gaba ɗaya. Mm.
Irin yadda lokacin da muke jami'a a nan mukan taru gidan Dr.
Na'am.
Ibrahim Jalo, da ni da Malam Jafar Mahmud da Malam Jalo da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo.
Mm. Na'am.
Sannan kuma akwai yara da suke tare da mu kamar Malam Nasir Yahaya da Malam Bala da Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. To sai dai kuma abin da ba a rasa, amma dai waɗannan mu ne muke taruwa muna tattaunawa tun da muka zo.
Mm. Na'am. Ma'ana tattaunawa ta ƙara ma juna sani.
Ta ƙara juna ne. Ce matsala ma za a samu a ce ku je ku yi bincike kan kaza, kowa je ya binciken, mu zo mu haɗu kuma a karanta.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Mm, na'am. To alhamdulillah, akramakallah, gashi lokaci ya karatu, amma a gurguje kafin lokaci ya ƙure mana, akwai wata gaba mai muhimmanci da zan so malam ya mana tsokaci a kanta.
Ina ina na
Ita ce wato akramakallah, idan muka lura da shi wannan tafsiri na watan azumi da ake gudanarwa a ƙasarmu ta Najeriya, za mu ga cewa ana kashe maƙudan kuɗi wurin yaɗa shi a kafofin watsa labarai, kama daga gidajen rediyo zuwa gidajen TV da sauransu.
na
Za ka samu cewa wani tafsirin akan kashe kusan rabin miliyan ko fiye da haka ma wurin ɗaukan nauyin shi a gidan TV ko a gidan TV ko kuma a gidan rediyo.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Rediyo.
To akramakallahu, ba ka ganin irin waɗannan maƙudan kuɗi da ake kashewa wurin sa waɗannan tafsirai a gidajen rediyo ko gidajen TV, misali, ba ka ganin zai fi kyautatuwa a taƙaita da wasu tafsiran na wasu malamai waɗanda ake ganin su ne suka fi cancanta su riƙa gudanar da shi? In ya so sauran waɗannan maƙudan kuɗi da ake kashe su a riƙa fuskantar da waɗannan kuɗaɗe ko kuma su masu ɗaukan nauyin waɗannan yauwa zuwa ga wasu ababe wanda ake buƙatan su, wanda kuma babu waɗanda suke ba da gudunmawa wurin ɗaukan nauyin waɗannan abubuwan.
Zuwa ga wani abin da ya zai zama. To alhamdulillah, na yi murna da wannan wato tambaya ko kuma neman ƙarin bayani.
Na'am.
Gaskiya a ƙasar mu ta arewacin Najeriya ana kashe maƙudan kuɗi akan tafsirin Alƙur'ani.
Na'am.
Don na san akwai gwamnoni waɗanda suke ware maƙudan kuɗi don baiwa masu tafsirai da gyara masallatai a jihohinsu.
Mm. Mm. Na'am.
Wato ba zan faɗi jihohin ba don kada ya zama rage darajar wasu wanda ban faɗe su ba ne.
Mm.
To amma dai ala kulli halin ana kashe kuɗin da bai kasa miliyan 300 ko sama da haka ba.
Miliyan 300.
Miliyan 300 kuɗi ne mai yawan gaske.
Kuɗi ne mai girman gaske.
Wanda wannan da za a sanya su gaba, misali, a ce an sanya wasu ɗalibai ne da ake so su yi karatun addinin da za su amfanar da al'umma.
Mm. Mm. Na'am.
Ya fi wannan kuɗin da ake biya na gurare, wani gurin ma wani tafsirin ma har ya gama bai wuce mutum 10 a gurin ba.
Gaskiya ne. A riƙa ɗaukan nauyin ɗaliban ilimi su je su yi karatu.
A ɗaukar nauyin ɗaliban ilimi su je su yi karatu.
Mm.
Bi gabdin nazari an ko abin nan, ba wai dole sai karatun addini kawai ba.
Na'am.
Da karatun zamanin ma da muke buƙata.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Karatun science da technology da sauransu da sana'o'i wanda za a iya su.
Mm. Mm.
Zai taimaka ƙwarai da gaske ya fitar da mu daga tasko da muke cikin mu arewacin Najeriya.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Sannan bayan wannan Za a iya gina marakis wanda za su iya cibiyoyi wanda za su taimaka wa marayu da ɗaukar nauyin miskinai, wanda kila wani ɗan talakan yana da ƙwaƙwalwa, amma saboda ba dama ba zai iya yin karatu ba shi da gatan da zai karatu.
Ma'ana cibiyoyi. Na'am. Ba shi da gatan da za a ɗauki nauyin shi.
Da za a daure wannan maƙudan kuɗin da na san wasu gwamnoni suna yi, to babu shakka zai taimaka ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
A ɗauki malamai kaman 10, sauran malamai ku yi haƙuri, ba wai ina cewa kada a sa karatunku ba, amma abin da zai fi amfanin al'umma, na san kuma don amfanin ku ke yi.
Na'am.
To abin da zai fi amfanar al'umma, ku yi naku karatun, amma ɗaukar nauyin sai an yaɗa shi ɗin nan a gidan rediyo ko TV, to ina ganin ba dole ba ne.
Sai an sa shi a gidan TV ko gidan rediyo. Na'am.
A aji a yi amfani da kuɗin inda zai fi amfani, wato a taimaka masu karatun addinin da aka san suna da kaifin hankali, waɗanda ba su da gata a taimaka musu yi, a kafa cibiyoyi na musamman don renon waɗanda yake ba su da shi, da taimakawa kuma gajiyayyu.
Na'am.
To wannan ina jin zai fi ɗaukan wannan nauyin tafsirin da ake sawa. Gwamnoni da kuke yi wannan aiki na alheri, Allah ya muku albarka.
Amin.
Shugabanni da kuke wannan aiki, Allah ya muku albarka.
Amin.
Sarakuna da kuke wannan aiki, Allah ya muku albarka. Tajirai, 'yan kasuwa, masu kuɗi da kuke wannan aikin, Allah saka muku da alheri. Amma ku yi ƙoƙari mana a kafa wata cibiya wadda za ta zamo tana iya ɗaukan nauyin waɗancan abubuwa da muka faɗa, nauyin 'ya'yan talakawa, nauyin marayu marasa shi, da kuma wato agazawa waɗanda ma suke neman karatun ko suke filin neman karatun.
Ƙwarai da gaske. Da kuma masu shiga ƙauyuka suna da'awa, suna karantar da mutane, za ka samu.
Allah ya maka albarka.
Ƙwarai da gaske akwai masu wannan himmar.
Yanzu muna da malamai wanda a ƙarƙashin wannan zan ba da wata kissa a nan jihar Kaduna kawai, jihar ka.
Na'am.
Wato an samu wata baturiya daga ƙasar Turai ta zo ta yi gida a kan dutse kusa da Fulani, tana ba da maganin dabbobi, tana yi wa dabbobi allura, tana yi masu dabbobin allura, tana ba su magani. Sai da ta da gida ba mutum ɗaya ba, gida gida sama da 150.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ɗin nan tare da haɗin gwiwar wasu masu ƙoƙari, wani Malam Yusuf yana karantarwa a Zangon Kataf, ɗan ƙabilar gurin ne, amma ya karanci musulunci, yana haɗa karatun addinin biya alfiqh al-muqaran kaman kuma ko ad-dirasa al-muqarana yake tsakanin musulunci da kiristanci.
Na'am. Na'am. Eh.
Na sa shi gaba, muka sai yan mashina muka ba su, suka shiga. Allah ya taimake mu, yanzu mun dawo da wannan fulanin sama da gida 100 musulunci.
Alhamdulillah.
Sun ma tashi da gurin sun koma wani guri can Ladduga.
Alhamdulillah.
To saboda haka irin wannan yanzu ka dubi nan wajen Fobur, makaranta ce aka fara ginawa tun lokacin Sardauna, ba a gina ta ba sai wasu kwanan nan wani ana kiransa Baban Baba da wasu Malam Tajuddin da wani abin nan suka haɗu da wani malami daga nan kusa da unguwata, suka haɗu suna an gina makarantar.
Ƙwarai.
To in an samu malami an ajiye nan gurin, duk musulunta sai ka yi haƙuri Malam Ahmad, akwai wani misali.
Gaskiya ne. Akramakallah, akwai misalai da yawa. Na'am.
Mun je jihar Rivers ziyarar makarantunmu da masallatanmu, kamar yadda na baka labarin yawan masu, ko na ba malam wannan labarin a yawan wani shiri da ya gabata, na ba shi labarin yawan makarantunmu.
Na'am. Eh, a wani shiri ne da ya gabata. Eh. Na'am.
Wato mun je ziyarar irin wannan makarantun da masallatai, muka je wani gari Taba wa'azi,
Na'am. Eh.
sai kiristoci manya suka zo, ƙasawisa wanda abin nan fastoci da rabara rabara ana tattauna da su.
Fastoci. Na'am.
Sai zamo Dr. Ibrahim Jalo lokacin sallah ya fita ya kafa sallah tare da 'yan wakilan, dan ni na shugabanci tim ɗin wajen tawagar a ƙarƙashin jagoranci zalati bida ya Iqamatus Sunna.
Na'am. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a kenan. Na'am.
Muna cikin wannan kawai in waiga na ga Jalo yana sallah, ni dama ina da alwala. Sai na zo na ga annan gurin sun kewaye su suna kallo. Na tambaye su da turanci, me kuke kallo? Suka ce muna kallon waɗannan mutanen suna yin sallar su. Na ce to ku me kuke jira ba za ku yi sallah ba?
Na'am.
Suka ce a mu ba mu san me za mu ce ba musulmi.
Suna mamaki.
Na ce ku yi sallar haka. Da maza da mata sama da 500 suka shiga sahun sallah, mata da ɗan gyafto, ke ta nemi abin nan kyalle ta ɗora kanta ta shiga sahu.
Ikon Allah.
Sarkin garin abin sha'awa ya zo ya ce da ni a matsayina na jagoran tafiya, don Allah ku zo ku gina mun cocin ku a nan gurin.
Na'am.
Shi masallaci shine coci a gurin.
Ya ɗauka coci.
Ya ce in an gina cocin ku na musulmi albarka gurin yake.
Subhanallah.
Ya ce ku zo ku gina mana a nan gurin. Wannan yake nuna da irin waɗannan guraren ake zuwa ana assasa maimakon wannan maƙudan kuɗi da ake kashewa wajen biyan sa tafsiri, ina ga da zai fi.
Ƙwarai ake zuwa ana assasa. Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai. To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, lokaci ya mana bazata.
Masha Allah.
Muna fatan masu kallon mu da kuma waɗanda wannan kira ya isa zuwa gare su za su aiwatar da wannan kira da malam ya yi, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora.
A ƙarshen wannan shiri, a karama muna miƙa godiya zuwa gare ku akan wannan amsa gayyata da kuka yi na zuwa wannan tasha ta Musa Wisal Hausa da kuma wannan gudunmuwa da kuka bayar. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sanya wannan gudunmuwa a cikin mizanin ayyukan ku ranar gobe kiyama.
Allah ya saka da alheri, amma ba a yin godiya ga abin da ya zamo tilas.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, a ƙarshen wannan shiri, a madadin sauran abokan aiki na, ni Ahmad Atiku Awal da na gabatar da wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.